Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga ni ɗauki da ci gaban labarin ku na King Romance kashi na 17. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Domin neman ƙarin bayani a kira 08037433613. Sannan kar ku manta a ci gaba da yi mana subscribe, ana taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Comment da liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ina godiya masu sauraro. Suka shiga suka zauna, jirgi ya ɗaga zuwa Texas. Ta yi lub a jikinsa, bacci ya kuma ɗauke ta. Sai da ta ji iskar bakinsa a kunnenta sannan ta buɗe idonta. Yi mata murmushi ya ce, "Barka da zuwa Texas." Da sauri ta ɗago ta ce, "Inna lillahi, Ceri, sato ni kai." Dariya sosai maganar ta ɓaci har na kusa da shi ma ya dara. Suka kalli juna. Abokin aikinsa ne Nasir ya ce, "Kai kam Ceri ka iya sata, mutum su kutum." Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi, ya kama hannunta ya ce, "Cewa ta ba za ta iya sharing mijinta ba, kuma ba zan ƙara tafiya na barta ba. To me ya laifina don na sato ta tunda ta yarda? Nasir, ni ma a wahala nake rayuwa a nan ta kaɗaici." Kasancewar airport ɗin suke wa aiki, gidajensu kusa da airport ɗin ne. Mota ta ɗauke su ta kai su masauki. Suna shiga ta zube a falon tana cewa, "Na gaji Ceri, amma su baffa sun san ka taho da ni." Sosa gemun sai ya ce, "Ba sai sun sani ba mai nani, iko na na gwada." Ɗagowa ta yi za ta yi magana ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, kar ki ƙalubalance ni. Ai dai kin ce ba za ki ƙara sharing mijinki da wata ba ko?" Ƙasa ta yi da kanta ta yi murmushin gefen baki ya ce, "Za ki iya ai, dama don ki aka halicce ni, shi yasa Allah ya yi mu daidai da juna, taso ki sama min na ci." Zaro ido ta ce, "Ya Allah, shi ne ka tuɓe, wai kai antena ka babu wahala ta tashi ne?" Cafkarta ya ce, "Musamman idan ki take gani." Da haka ya raba ta da komai ya fara romance nata yana tsotse ta da lashe ta. Yau ta ga masifa kala biyu, ga zazzaɓi da take ji a jikinta, ga masifar wutar da Fu'ad yake rura mata a jikinta. Ya ƙi ya yi mata sai romance ɗinta da yake yana tsotse ta. Ta yi ta yi ya bar ta haka, numfashinta neman barin jikinta yake saboda daɗi, amma yaƙi. Ganin haka ta haɗa ƙarfinta ta ture shi ta tashi za ta bar masa wajen. Jikinta yana rawa ya cafko ta ya haɗa ta da bango, ya ɗaga ƙafarta sama ya ɗan duƙa ya kama aliyarsa ya tura mata ta wani gantsare ta ce, "Wow Fu'ad, ah love you." Ba ƙaramin daɗi da gigita kalmar ta sanya shi ba. Ya kuwa ƙara danna ta ta ce, "Wash, kai Ceri, pumping me, hu, kai da force, oh." Da ƙarfi da kuma sauri-sauri ya ringa yi mata, tana yi masa ihu tana sambatu. Shi ma yana yi faɗinsu su kaɗai, in ma kashe kansu za su yi babu mai jin su. Sallah ce kawai ta sanya shi dakatawa, in za a yi ni a kwana ana yi ba gajiya yake yi ba. Antena ɗinsa da ya kawo in ya so take kuma ta tashi ya ɗora da aiki. Wanka suka shiga ya yi mata suka yi sallah. Cif na gidan ya zo ya kawo musu abinci ya karɓa ya shiga ciki. Ya haura gadon ya ɗago ta jikinsa da kansa ya ciyar da ita. Ta kuma kwanciya, shi kuma ya shirya ya fita. Ba ta da aiki sai bacci, hakan ta kuma komawa bacci sai 12n dare sannan ya shigo. Bata san ya shigo ba har ya yi wanka, sai lokacin da ya tashe ta akan ta ci abinci ta ce ta ƙoshi. Haka ya ƙyale ta ta kwanta ta koma baccinta. Bayan ya gama yin brush shi ma ya kwanta, shi ma da ke akwai gajiya a jikinsa bacci suka yi. Washe gari kuwa tun asuba ya fita zai yi aikin safe ne. Ciwon baccin da ya sarƙe ta bai sake ta ba sai wajen 2 rana ta tashi ta yi wanka ta sanya kaya ta haɗa ti ta sha. Da ta fita dining ta ga abinci, ba ta sanin ba iya ci za ta yi ba, yasa ba ta ma buɗe ba ta kunna kallo. Haka rayuwarsa a Texas ta ci gaba da tafiya ƙiri-ƙiri. Baffa sai wani kamfanin moddi na motoci da ke nan Texas ɗin ya tura ta matsayin supervisor, take kula da shige da ficen mutane. Amma aikinta na Najeriya ya sha ruwa, ita da mijinta sun bijire. Watansu ɗaya a Texas, zazzaɓin da take yawan yi na dare ya tsananta, dole suka je asibiti aka yi cek nata, sai ga shigar ciki kusan kwana 50. Murna gurin Fuad kamar ya yi me. Kwana 2 tsakani Dida da aka dawo da ita gidansa na Najeriya, da ƙyar ita ma ta kira shi take faɗa masa ciki ne da ita. Matuƙa gabansa ya faɗi, ya cika da mamakin yadda aka yi ta samu ciki, amma da yake sun masa ɗaurin baki bai iya cewa komai ba sai Allah ya raba lafiya. Abin da ya fi bashi mamaki da ta ce wata ɗaya, shi kuma rabansa da Najeriya kwana 40 kenan. Bayan ya taho ya tura mata ta cikin waya ko yaya. To wai wace wayar ma kenan, wayar ma da bayi suke ba.
Ko ta kira shi bai ɗagawa, hakanan yake jin matsananciyar tsanarta a ransa. Kawai idan ya tuna ta a matsayin matarsa sai ya ji wani ƙunci ya mamaye shi. Da wannan ya tattara ya ajiye ta a gefe, ya mai da hankalinsa kula da nani ɗinsa da lafiya ta goce mata. A gidan Ami da Dida ta je duba mama ta yi rashin lafiya, take jin ita ma hana ciki ne da ita kusan wata 2. Aikuwa da ƙyar ta kai kanta gidan mahaifiyarta take faɗa mata, "Mom, matar Fuad cikinsa gare ta, ni kuma cikin Naziru gare ni. Dama Fuad yana haihuwa bai taɓa bani ƙwan haihuwarsa ba. Yanzu idan ta haihu na haihu, ɗanta ne ɗa nawa shegen gida." Dariya mom ta ce, "To waye sani ki naki masu yafi nata samun soyayyar Fuad, kuma an faɗa miki bari zami ta haihu? Ai ko tumuni ba za ta ci ba, bare ɗanta ya ci gado. Ki jira labari zuwa gobe za ki ji faɗuwar manyan giwaye biyu." Zaro ido Dida ta yi ta ce, "Na shiga uku mom, ni fa bana son harka da kisa gaskiya. Haƙƙin rai duk masifar da ya ɗibarwa kansa ta dawo kanka. A'a, ni dai kawai a yi min wanda zai dawo hannuna. Duk abin da na ce masa shi zai yi. A yi min wanda zai tsani Raihana ya yi mata sakin wulaƙanci kamar yadda muka yi niyyar yi a baya. Yanzu me riba ta idan na kashe Fuad? Ni fa shi nake so ba dukiyarsa ba." Tashi uwar ta ce, "Ai kuwa za ki ƙare a wahale, domin kuwa ba za ki taɓa dawowa yadda kike so a gurin Fuad ba. Dama da yaya ya karɓe ki, asirin muna yi yana karyewa. Da ƙyar muka samu malam na gangare ya baki na matsin nan, kika matsa, shi kuma ƙuda sarkin kwaɗayi ya je ya lasa. Yanzu an samu wacce tafi ki tsafi, an karya naki lakanin. Kin ga kuwa gyara ai bai kamar kashi, don haka ni dai dukiyar nakewa kuma sai na ci. Malam na gangare ya faɗa min ciwon da uban Hanna yake yi ba na tashi ba ne, an ƙi faɗa mata ne saboda kar hankalinta ya tashi. Ni kuma na ce ya tura a kassara shi. To da ƙyar an samu wani aljani da ya alƙawarin ko zai rasa ransa sai ya yi aikin, amma sharaɗin aikin shine zai kwanta da ke." Zaro ido Dida ta ce, "Ni aljani kuma mom, ta ya aljani zai kwanta da ni?" Dariya mom ta ce, "Dalla ba ma za ki san aljani ba ne, zai zo har gidanki ya kwanta da ke. A daren kuma Maduba Usman zai tunkuyi birji. Dama shi ne matsalar mu, domin kuwa shi haka yake wannan mutum, inda ya dafa kanka ya yi maka addu'a. Ba asiri ba ko tsafi bai cinka. A cikin wannan rububin mutuwar na Modibo za mu tura shi ma Baffa a gama da shi. Kin ga wasan in dai babu waɗannan kurayen biyu zai fi tafiya yadda ake so." Girgiza kai Dida ta ce, "A'a mun gaskiya kar mu ɗauki haƙƙi rai, wallahi ina tsoron wannan zunubin." Mari mam ta zabga mata ta ce, "Sai me dan na kashe su, ke ma ubanki ba ni na kashe shi ba, na yashi abin da ya bari. Yo Jadida, ni akan dukiya waye ba zan iya kashewa ba." Miƙewa ta yi cikin sanyin jiki ta ce, "A'a, ba zan bari ki kashe musu iyaye ba mom, gaskiya rashin imani na bai kai nan ba, wallahi sai dai kafin wayewar gari ni ki kashe ni." Binta mom ta yi da kallo, wato Jadida kamar an canza mata ita a gidan Fuad. Wai yau ita take faɗa mata yadda za su yi su zama hamshakan attajiran duniya, tana ce mata ba haka ba. Kwafa ta shige ɗaki tana cewa sai dai idan dukiyar ta samu karkici. Ita kuwa gidanta ta koma ta zauna tana tunanin wannan mugun shiri na mom, ita kam za ta iya komai amma ban da kisa. Ta ɗauki waya ta rasa waye za ta kira, kawai sai ta kira aminanta Na'ima da Ubaida. Ta zayyane musu komai har yadda aka yi ta samu cikin jikinta. Na'ima ta daɗe tana son samun damar shiga jikin Hanna, don haka tana samun dama ta yi rikodin komai a wayarta. Har da burin Dida na ganin ta raba Hanna da Fuad. Tashi Dida ta yi ta shiga kicin. Hakan ya ba wa Na'imar damar ɗaukar wayarta kasancewar ta san password ɗinta. Ta ɗauki lambar Fuad ta yi maza ta seba ta, ta mayar mata da wayarta ta dawo suka ci gaba da hirarsu. Ita kuwa Na'ima maza ta yi ta tura Fuad wannan voice record ɗin ta wani sabon layi da wani saurayinta ɗan Jos ya kawo mata jiya. Kasancewar babu wanda ya san layin, tana turawa ta kashe wayar suka yi wa Jadida sallama suka tafi. Ubaida ta kalli Na'ima ta ce, "Bestie, baki da gaskiya." Ajiyar zuciya ta ce, "Ba zan iya bari wannan azzalumar matar ta raba su da garkuwarsu ba saboda son zuciyarta. Wallahi idan ba a yi saurin ɗaukar mataki ba sai ta aiwatar. Ba na manta muna yara aka yi kes ɗin mutuwar Alhaji Bashir mahaifin Dida. Kin san ita fa ba 'yar aure ba ce, zaman daduro suka yi aka haife ta. Daga baya suka yi aure. Ta lallaɓa shi ta karɓe komai da ya mallaka, duk wata takarda ta dukiya ta karɓe da asiri da komai. Sannan ta saka masa guba a abinci ya ce ya tafi gidan uwarsa ya mutu a can. Aka yi bincike aka tabbatar da abincin ƙarshe a gidan Hajiya Huwaila ya ci.
Ubaida har ragowar abincin an samu aka fara bincike. Ƙarshe wani tudu wani gangare shari'ar ta burwa da bokayenta suka raba dukiya aka rufe maganar ruf har gobe sai dai tashin zance. Ta ya zan zuba ido garin son rufuwar asirin azzalumai a rasa nagartattun mutane? Mahaifin Rehana fa an ce a ƙasarsu sama da mutum 100 ne suke cin abinci a gidansa kullum. Marayu nawa ya riƙe ya auren? Naga Anti Karima matar yayan Fuad ita ma marainiya ce ya riƙe ta. Ya ba ta tarbiyya addini ya aurar da ita. Shi fa ya aurar da 'ya'ya maza da mata sun kai 50, amma sai a auren Rehana ne ya fara auren 'ya'yan cikinsa. Ya daɗe bai samu haihuwa ba. Ɗansa babba Saifu, sai Yasar, sai Hamdiya da Hamida, sai auta Rehana. Yanzu irin waɗannan mutanen sun cancanci a yi sakaci da rayuwarsu? To bari ki ji wani abu, yanzu da za ki tafi Senegal ki sauka a gidansa, ki ce kina neman aikin da za ki dogara da kanki. Wallahi ko baya buƙatar aikin sai ya baki, in kuma bai baki aiki ba sai ya baki jari mai kauri. Jinjina kai Ubaida ta yi ta ce, ina bayanki, amma me shirinki idan suka gano ke kika rusa musu shiri? Murmushi ta ce, ko za su kashe ni idan waɗancan sun tsira burina ya cika. Ya kamata kafin ajali ya riske ni a ce na yi wani aiki da Allah zai iya yafe min zunufin da na daɗe ina ɗibarwa kaina. Da haka suka rabu kowa ya nufi gidansu. A ɓangaren amarya da ango kuwa ana can ana ta kashe arna. Yau ma tun da suka tashi bai fita ba suna manne da juna. Wani irin da ya yi mata ne ya sa mara ta kullewa lokacin cikinta wata 4 daidai. Bayan sun yi wanka ne ta dawo ta kwanta, maimakon mara ta yi sauƙi sai ƙarin azaba, ganin baccin ya ƙi zuwa ne kuma sarai ta san yana lura da idanunta biyu zai sake cakumo ta. Don haka ta tashi ta tayar da sallah, tana tsaka da sujjada mararta ta yi wani irin riƙewa. Bata san sanda ta zame a gurin ba, tana riƙe da mararta tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar a mafarki yake jin salatin da nishinta, ya tashi da sauri ya duro a gadon, ya riƙo ta yana tambayar ta me yake damunta. Ɗumi ya ji a ƙafarta, ya kai dubansa ga gurin, jini ya gani, ya saki wata ƙara yana cewa, wayyo inna lillahi Rehana cikin ki jini ta ina, inna lillahi, don Allah kar ki bari ya zube, wallahi ina son sa, ya Allah kar ka bar shi ya zube, wallahi ina son cikina. Cakumar ta yi ya fice da gudu asibitin ma'aikatan airport ɗin ya nufa. Da ke duk a cikin kwatas ɗin ne, Nasir ne ya gan shi ya maza ya tare shi, miƙa masa ita ya karɓe ta a sumi yana ce masa me ya same ta. Gaba da gudu yana ƙwalawa Joseph kira cewa yake, jini Joseph, jini take zubarwa. Sai yanzu Nasir ya lura ya kuwa kwasa da gudu jin tana jijjiga sarai ya san idan wannan yarinyar ta mutu sai an yi wa Fuad turu da gaske haukacewa zai yi. Suna shiga aka karɓe ta aka kai ta ICU aka fara duba ta, likitoci suka rufar mata cikin ƙasa da minti 5 suka gano inda matsalar take. Sharce gumi Joseph ya fita ya bar Rita a gurinta, yana fitowa ya tare shi ya ce ta tashi? Dafa shi ya ce za ta tashi, ba wani abu ba ne. Miscarriage ne, dama da kuka zo asibiti wancan satin na faɗa muku sai kun yi a hankali, mahaifarta ba ta da ƙwari, in kuka cika takurawa cikin zai iya salwanta. Katse shi ya ce, don Allah Joseph kar ya salwanta, wallahi mun rage, bai fi so uku muke yi ba tsayin rana da yini, kuma ba ma wuce 30 minutes. Duk da halin alhinin da Nasir da Nura abokansa suke ciki, sai da suka yi dariya Joseph ya ce, ai ka ji haukan naka, sau uku ma gani kake baka yi komai ba, to da so nawa kake? Ni kama wallahi kin Romas a duniya Jamal kawai na taɓa gani wanda zan ce ya fi ka jaraba. Shi da mace huɗu ma ta yi masa kaɗan sai ya haura katanga, kuma a hakan ma ba gamsuwa yake samu ba. Shi dai ba wannan surutun yake ji ba, ya ce, ni dai na ji, ka je kar ya fita. Juyawa ya ce, sai dai ka yi haƙuri, in ta samu sauƙi kwa samu wani, idan shi ma kun zubar ku kuka sani, harijan banza harijan wofi. Muna murna mun kusa samun new baby a kwatas, ashe asararsa za ku yi mana. Har muna plan na yadda name ceremony zai kasance. Shiga ya ciki ya tarar da Dr. Rita da Dr. Aisha sun gama mata komai, har jinin sun tsayar mata. Sun yi mata allurar rage zugi da takaita zubar jinin, sun haɗa mata da ta bacci. Fetus ɗin da suka saka cikin wani kwano gashi nan halittarsa ta gama fita watanni 4. Mace ce ga wanda ya san yanayin halittar ɗan tayi. Sake fitowa Joseph ya faɗa masa abin da yake faruwa. Abin dariya kuka wiwi ya haɗa kansa da bango yana yi. Nura ne ya dafa shi ya ce, "Sorry Captain Fuad, soon za mu samu wani insha Allahu." Cikin rawar murya ya ce, "Yanzu shikenan na rasa baby na, har siyayya fa na yi wa baby na, shikenan yanzu yaushe za mu kuma samun wani? Wannan ɗin ma fa ba mu samu da wuri ba. Yanzu me zan ci wa maina ne idan ta tashi ta ji ribar cikin mu ta salwanta?"
Dariya abokin nasa yake basu, ya gama cika musu bakin shi me zai yi da wannan yarinyar mai siffa aljanu. Yau kuma gashi ya susuce a kanta, duk wani abu da ya shafe ta baya ɗaukarsa da wasa. Labarin sarauniyar mata Dida ya shuɗe, ko zancenta aka ɗauko masa bai son ya yi tsawo yake datse ta. Komawa ya yi gida ya ɗauko ma Hana kaya kamar yadda Dr. Aisha ta buƙata. Ya kawo ya koma ya gyara ɗakin nasu. Ya cire kayansa da suka ɓaci da jini ya yi wanka ya sake koma asibiti. Sanda ya koma ta farka tana tambayar Dr. Aisha me ya faru da ita ta ganta a asibiti. Nan take ta faɗa mata ɓari ta yi sosai, ta girgiza da jin wai ɓari ta yi. Ta dafa cikinta ta ce, "Ya subhanallah, amma Ceri ya sani, wayyo Allah na tausaya masa." Murmushi Dr. Joseph ya yi, wato soyayyar ma'auratan tana burge shi sosai. Kowa bai son ɗayansa ya shiga damuwa. Suna haka ya shigo, ya zuba mata ido. Ita ma shi take kallo, ya zauna a gefenta, ya ɗago ta ta kwanto jikinsa, kowa da magana a bakinsa, but tsoron furtawa ɗan uwansa yake. Da ƙyar ta yi ƙarfin halin cewa, "Wai da gaske ne Ceri, bebin mu ya fita?" Lumshe idonsa ya hawayensa ya zubo a saman kafaɗarta. Ta ɗago da sauri ta sa hannu ta share masa hawayen ta ce, "Sai da na ce maka marata tun jiya da daddare tana ciwo, ka ce idan ka yi za ta daina. Shi kenan mun yi asarar ƙwanmu, ka yi haƙuri zan kuma karɓar wani sun, ai mijina jarumi ne." Ta faɗa tana ƙarashe maganar da ‘yar ƙaramar dariya, duk don ta ga ta cire masa damuwa. Murmushi ya ce, "Insha Allahu da wuri ma kuwa maina ne, kirene ni kireni ɗana ko?" Rufe fuskar ta da zarazaran yatsunta tana ‘yar dariya. Ya yi dariya shi ma ya kalli Dr. Joseph ya ce, "Za mu iya tafiya?" Jinjina masa kai ya ce, "Sosai kuwa, but a dai kiyaye a bar ta ta tsini tsaf, kar gurin gaggawa a je a haifo albinos." Hararar sai ya ce, "Ai ka san da ke ba a musulunci aka haife ni ba." Murmushi ya ce, "Ato kafiri dai ya san illar barbara da jini." Duka ya kai masa ya goce yana masa dariya, ya koma ya kama hannunta. Ta miƙe ya kwantar da ita a jikinsa suka fice. A hankali suke tafiya har suka je gidan, ya buɗe mata ƙofa ta shiga. Ta zube saman kujera kamar yadda Dr. Aisha ta ce, haka ya haɗo mata tea mai kayan ƙamshi, zallan Lipton da enough sugar ya ba ta ya ce ta sha, ta kuwa sha da kirki. Rabanta da shan tea har ta manta, tunda ta samu ciki ma gaba ɗaya shayi daina shawuwa ya a gurinta. Bayan ta sha tea ɗin ne ya haɗa mata ruwa ya ce ta yi wanka. Ta shiga bathroom ɗin ta yi wanka ta fito, da kansa ya shirya ta. Yanda yake ta kulawa da ita da tattalinta gaba ɗaya tausayi yake bata. Bata kuma shiga tausayinsa ba sai da suka yi waya da Moddi ya ce mata sihirin jikin mijinki duk ya karye, yanzu babu kowa a zuciyar shi sai ke kaɗai. Rihana ba ma ƙin kishiya, domin ke ma baki taso kin ga gidanku da mace ɗaya ba. Uwayenku biyu kika taso kika gani, babban ku mata uku gare, yayyen mijinki duk bibi gare su. Zai rabu da matarsa ne saboda mun tabbatar bisa bincike da kuma hujjoji da dalilai. Ki zauna da shi da zuciya ɗaya don Allah komai ya wuce. Kullum cikin tunanin zaki guje shi yake. Ya kasa nutsuwa. Rehana, ki tabbatarwa da mijinki mutuwa ce kawai za ta raba ku, kin ji? Ajiyar zuciya ta sauke jin hannunsa a saman ƙirjinta, ta janye masa tana sauke numfashi, ta ɗora kanta a jikinsa ta ce, "Ka buɗe min data na yi kallo." Murmushi ya ɗauko wayarsa ya buɗe mata data ta karɓa ta shiga TikTok. Ta fara kallo kenan ta ga voice call na WhatsApp ya shigo. Ya katse, wani ya kuma shigowa, gani ta an yi rubutu a saman wayar ta ga an ce, "Don Allah ka buɗe saƙona, yana da muhimmanci gare ku kai da Rihana." Da sauri ta tashi zaune ta shiga WhatsApp ɗin nashi ta fara duba saƙonnin bidiyo recording ne da audio. Audio ɗin ta fara buɗewa, muryar Dida ce take magana tiryan tiryan tana ba da labarin yadda aka yi suka fara soyayya da Fuad da kuma manufarta a kansa da kuma inda suke shirin yi da shi, har da labarin irin muggan magungunan da suka ringa bashi yana ci, har da jininta duk an kwaɓa magani ta yi masa kek da shi ya cinye. Wata zabura ya tashi zaune yana ƙaƙarin amai, ta kalle da sauri ta kawar da kai ta buɗe bidiyon. Yadda Dida take zaune tana ba da labarin yadda Mom ta shirya kisan Modibo da Baffa. Cikin mugun tashin hankali suka kalli juna. Jin yadda Dida take neman maza bai dame shi ba, domin sai kana son abu kake kishinsa. Kuma shi dama tunda suka yi aure hankalinsa bai kwanta da ita ba. Kazalika cikin dama ya riga ya san ba nashi ba ne. Masu sauraro na, a nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na King Romance, wanda Fauziya Tasi Umar Umma Hairan ta wallafa, yake zuwar muku a taskar Hausa Novels.